Mai kowa mai komi, maɗaukakin sarki, wanda ya bani damar saduwa da ku a wannan asibiti wadda na da shakka ba kwa da iyaka a bisa kan kafofi daban-daban domin ku ji abin da shirin yake ɗauke da shi. Sai a gyara zama, jama'a.
Ga zaki namijin fama, dodon mahassada, ka ga garin runduna, ka bar su suna ruwa. Tani ciwon ido, kai musu nisa, ba za su iya da kai ba har Turawan yamma. Bai zo da wasa ba Tani CNSP, bai san tsoro ba Tani CNSP. Yara suka zo sai ta ƙasar mu ta Nijar, sun sai da ransu don ceto Nijar. Muhammad Ataka na ɗauke da zance.
MD jagayya ne.
Da araba gardama mai tausan al'umma. Abdurrahman Tani mai tausan 'yan Nijar.
Gaba dai iccen tumba babba ka wuce yaro. Allah ya yi maka haiba maki ka wuce zero. Sawun giwa gaba dai kai ka zarce ƙwaro.
Tani ka zamto wasu ciwon ido hero, ka kuri sansani, ka kafa runduna. Tani ne dodon su.
Mon général, Allah tsare ka.
Na mutane. Mai gida tilas.
Mon général, Allah ya kumyatar da duk wanda suke neman tafiyan nan ta koma baya.
tilas ne.
Mon général, Allah ya tona sirrin munafukan ƙasar Nijar na nan cikin gida da na ƙasar waje. Mon général, Allah kawo haɗin kai tsakaninka da duk makarabanka wanda kake aiki tare da su. Mon général, nan da kwana 43 cir, idan Allah ya nuna mana, insha Allah, kwana 43 nan zuwa gaba, za ka cika shekara 3 cir, insha Allahu, kana jagorancin ƙasar nan tamu. Shekarar nan 3 da ka tashi ka ja ragamar mulkin ƙasar nan tamu, ka tardo ta ne cikin wani hali wanda ga shiga kamar sa. Amma zuwan da ka yi, ba za mu gaji da faɗi ba, saboda an ce magana da yawa ma tana da amfani, saboda takan shiga cikin kunne. Zuwan da ka yi ya sha bamban da zuwan da wasu sojoji suka yi da dama, saboda ba irin juyin mulkin da ba mu gani ba a rayuwarmu. Amma naka ya sha bamban, mon général, saboda da ka zo, kai da kanka ka faɗi a ranar da muka naɗa ka, muka ƙara ma galaba ta général d'armée, kai da kanka ka ce kun zo kun mari aljannai. Aljannan ko an mare su tun ranar 26 ga watan Juillet na shekara ta 2023 aka mare su. To fa, tun daga ran nan, mon général, ba a baka lahiya ba, ba a ba Nijar lafiya ba. Aka tashi bayan da ka yi wata guda, aka yi rututu, aka so a gama kai da babbaƙu 'yan uwanmu ƙasashe, saboda a zo a tarwatsa da Nijar, a zo a gurfanar da kai, kawai saboda ka zo ka yi juyin mulki, kuma juyin mulkin da ka zo ka yi a ganin su bai dace ba. Sun fi son a ƙyale a ci gaba da makirci da sata da walakanta ƙasa da rashin darajanta ƙasa da rashin darajanta arzikin ƙasa. Shekarar nan 3, mon général, baka kwana. Ba ranar Allah da za ka tashi baka saurara ba gabas da yamma, gusum da arewa, saboda har yanzu ba a ba mu lahiya ba. Ba a ba mu lahiya ba, ba za a ba mu lahiya ba kuma, saboda mun ce kawai mun rantse, mun ɗauki alkawali, waton arzikin ƙasanmu mu za mu cin amfaninsa 'yan ƙasa. Wannan maganar ce da ka zo da ita, ita ce ta ja maka baƙin jini a ƙetare, musamman a wajen su Turawa. Turawan ma bayan haɗin gwiwar ƙasashen nasu su 27, akwai ɗaya wadda ta zarci, ita ce babban makirtatta, ita ta tarrene mu fiye da shekaru da shekaru, ƙasar Faransa. Ai ƙasar Faransa bata bari ba. Sabilin haka, idan aka koma ga tarihi kaɗan, Général de Gaulle, da yake soji ne shi ya yi ikon ƙasar Faransa, a cikin wata fitowa da ya faɗi, ya ce ƙasashen yankin Sahara ƙasashe ne wanda ya cancanta a ci gaba da mulkinsu Da mamaye su, saboda Faransa ta gano da cewa akwai arziki da yawa a cikin ƙasashen nan na Sahara, musamman ƙasar Nijar. Faransa ta ci gaba da cewa da sunan shi General de Gaulle cewa za su yi amfani da man fetur kinmu da gas kinmu da duk kuma wani arziki da ke gare mu. Za su yi amfani da filayen jirage su zo su yi abin da suka ga dama, su yi ta barazana, su yi ta bidi'a. To tun daga wannan lokacin, ai kun san ko wannan magana ita ce. Haka kin sun ci gaba da yinsa. Sun zo sun yi ta kwasa, sun yi ta bidi'a, sun je sun talauta mu, sun arzakatar da ƙasarsu. To wannan Faransa ba bari ba ne ba ta yi, har yanzu tana ci gaba. A cikin makircin da take shine neman hanyar yanzu a ci gaba da aiko mana labaru na ƙarya, a ci gaba da fifita labarin ƙarya wanda zai tunzura mutane ya sa a ce ba sa kamnar ƙasarsu. Akwai wani general na soja ya taɓa fitowa ya ce wannan walakanci da aka ma ƙasashen Europe ya kamata a tsaida shi, amma nan zuwa gaba ƙasashen ƙungiyar haɗin gwiwar Europe suna iya tashi su kwato 'yancinsu, su tabbatar da arzikin nan na ƙasashen nan nasu ne, sai sun yi wata rana amfani da makamai, wato da bindigogi. Jama'a, mu lura mu gane, Niger Allah tsare ta, mon general Allah tsare ka, ba abin da zai samu ƙasar mu insha Allah.
Koko da mun ka ɗauko, Allah yana yi muna shaidu don kyautata rayuwar 'yan ƙasarmu Nijar ne. Abin da duk sun ka jiya mahassada ba a ƙare su sai ƙasa ta naɗe. Ƙasashen da sun kai zaman handama, kwasa kayan ƙasa kamar wadda ni gaya ma, suna zuwa suna abin da suke so, suna kyautata rayuwarsu, 'yan ƙasanmu na cikin walaƙaici da talauci, ba za su bari ba, tunda sun ka ga hanyar gada mun ka biyo hanya ce ta ceton ƙasa, ta fidda arzikin ƙasa ya unhwani 'yan ƙasa. Mutanen nan mun san da ba za su bari mu ba mu cimma wannan guri, amma Allah yana yi muna shaidu, Allah yana tare da mu, tunda 'yan ƙasa na tare da mu, sun mara muna baya.
Sosai.
Ba za mu kunya ba, ba za mu gazawa ba kuma.
Insha Allah.
Ina baka wani ɗan kwatamce don ka san da mutane masu kwana su tashi da kwana. Sa'ad da mun ka shiga cikin tsananin kucece-kucece mata wata na Augusta, ana cikin tsananin
a kamuna yaƙi.
A kamuna hari, Faransa na katsayya gwai sai ta murkushe mu, ta maido Bazoum bisa kai ga karagashi. Kowa ya gani. Cikinsu 'yan ƙasa Union European, wani shugaban ƙasa sun kai tattamna wadda aka ce ma video conference, kamar su bi ta na'ura suna magana. Guda ya buɗe baki ya ce ya kamata mutanen ga ƙyan Nijar a je wajensu a tattamna, a san menene matsala, a samu mahita. Ka san Macron ya ce mishi? Ce mai yayi ya hidda bakin shi cikin wannan magana. Nijar ba tashi bace, Nijar tasu ce Faransa. To watan August na ce ma ba boyayyen zance ba ne da shi. Ni na san shugaban ƙasar wanda ya yi magana, na san kuma amsar da shi ya bashi.
A bayanin jama'a.
A bayan jama'a, ko da ba haka ba ne, kamar wadda muke zamne cikin na'ura suke Waɗanda aka ce ma video conference.
yanar gizo wannan. Conference, na'am.
O ya ce mishi Faransa ai ba tasu bace, Faransa eh me aka ce Niger ba ta wannan ƙasar bace, Niger mallakar Faransa ce.
Mu lura mu gane, Faransa samu ne ta yi. Walakancin da Faransa ke yi take ma ƙasar Nijar, samun filin yin haka ta yi, saboda tun da muka samu 'yancin kanmu na bisa kan takarda, Faransa take zuwa tana walakanta mu, take zuwa tana abin da ta ga dama. Ana tsoron a ɓata mata rai, ana tsoron duk abin da zai gama mu da ita. Ta zama mana dai kamar mizanca kaya. Ai in ma kaya ce, wata ran kana iya fidda ta. A'a, ta zama mana dai wani abu wanda ku samu mini kalma. Muna zamne da ita, tana yin abin da ta ga dama, ta zo ta aza shugaban da ta ga dama, ta aza mulkin da ta ga dama, ta saci arzikinmu, ta bar mu da talauci. Hatta kai inda ta kai karantar da mu cewa ƙasar mu ba ma da arziki. Hatta kai inda yau wani labarin da za ku ji a cikin shafi na man fetur za ku yi mamaki, wanda ƙasar Faransa ta yi renonmu ababe da dama, yau ne ababe muke samun labarinsu. Ba mu san ba da Allah ya ba mu ƙasa, ba mu san ba da Allah ya ba mu ƙasa mai arziki. To wannan abin shine, mon général, ya sha maka bakin jini. Faransa har yau bata bari ba, kuma ai samu ta yi, mon général. Bata san tarihi ba. Inda ta sani, wani abin ba za a faɗin shi ba. Ko da yake wannan makirtacce ɗan daudun shugaban ƙasar na Faransa bai san abin da ke faɗi ba, bai san abin da yake yi ba. Shugaban ƙasa, mu saurare ka.
Dibi kaskantawa. Faransa ko da ta je ta yi révolution wadda aka ce ma révolution juyin hali 1789, mu Niger mun yi iko, iko, iko iri iri. Ba Niger ba kai, iyaka da annan mai kewaye mu, Niger ta kakin nan mu wadda ta yi shekara dubaye, mun yi iko har na ƙarshe ma wani Borno, wani Songoi sun wargaje wannan lokaci. Su da sultana sun wargaje, har sultana Katsina kan ya zam Katsina, tunda Katsina shine na ƙarshe. Gobir kan ya zam Gobir, tunda shine na ƙarshe wurin da suke yanzu. Duka waɗannan sun yi milki sun ƙare. Sannan ne Faransa ta san ya kamata su yi révolution su samu incin kansu. Faransa ce ke cewa wai Nijar mallakar ta ce. Haka sai ta gai, tunda mun ka gwada mata tana iya gayin haka nan. Inda tun daɗewa mun gwada mata ta yi muna mulkin mallaka, amma da radda mun ka samu incin kanmu, wannan mulkin mallaka ya ƙare, arzikin ƙasanmu mu ne zai unhwana. Da Faransa ba za ta gayin wannan zancen ba. Da Faransa na sanin mu ba mallakar ta bace, Nijar ba mallakar Faransa bace, Nijar mallakar Allah ce da 'yan Nijar. Yau da ƙawancen da mun ka shiga 'yan AES, kowa ya kishe zani, masu zani, mai wando ya ɗar mazariya. 'Yan Nijar su san da babu koma baya, hanyar da mun ka bi ita ce mafita. Hanya wannan babu wani a raba dama a raba hauni. Mai son rabawa ya koma Faransa, bai da mazamni Nijar.
Allah Ubangiji, Allah Ubangiji ya tsare ka, mon général. Jama'a, mu dura mu gane, in kunne ya ji, jiki ya tsira, in ji Hausawa. Shafi na biyu a wannan ranar, jama'a, zan dawo bisa ƙuduri na 12 na wannan kundin da aka sa hannu kansa, wanda shine yake kamar waton kundin ƙasa, kamar constitution, shine charte ta refondation. Waton kuduri na 12 wanda ya ɗauko zancen harshe, aka sa harsuna na gida, aka ɗauki wani harshe aka ba aka ci gashi. Idan aka koma baya kaɗan, lokacin da aka yi babban zaman taro na ƙasa, wakilan al'umma fiye da 700 suka sadu. Wakilan al'umma fiye da 700, ba ƙabilar da babu a ciki, ba wanda babu a ciki. Akwai minister, akwai talaka, akwai manomi, akwai makiyayi, akwai planton, akwai directeur général, akwai kowa, akwai kowa da kowa a ciki, ba abin da ba wanda babu.
Wakilan al'umma 700, fiye da 700 suka sadu suka tattauna domin a ga tsarin tafiyar da ƙasa. Kowa ya ba da ra'ayinsa. A lokacin da aka yi wannan, sai aka kai ga shugaban ƙasa ya aza hannu bisa kan ƙudurin, bisa kan waton kundin. To fa kar ka ji, kada fa ka ji. Tun daga wannan ranar aka fito, ba fa al'umma da yawa ba, a'a, 'yan ƙurarru, ana ta zargi, ana ta ɗaukar wannan waton ƙudurin, ana ta masa juyin waina. Zantuttukan da muka ji tun ba yau ba, shiru muka yi, saboda a lokacin muna tsoron mu huto mu yi magana, saboda fili ne mai talallabiya, shafi ne mai talallabiya, abin da ya shafi bambancin kabila da ɗauko zancen harsuna, wato fili ne mai talallabiya. Idan baka samu hujja, baka samu magana ba wadda za ta baka damar kai fashin baki. Jama'a, mu lura mu gane, Muhammad Ataka ke magana. A yau na fito ne ina magana saboda lalle na samu hanyar in yi magana. Sabilin mi? Fadar shugaban ƙasa da kanta ta sa kakakin gwamnati, minista na fadar shugaban ƙasa ya fito ya yi magana bisa kan wannan kudirin, bisa kan kuma duk abin da mutane suke faɗi suna neman ta da zamana tsaye. Jamhuriyar Nijar jamhuriya ce wadda tun da Allah ya yi mu tare muke. A yau arme ke tsakaninmu. A wasu ƙasashe a yau, ƙasashe a nan cikin Afirka baƙar fata, akwai ƙabilar da ba ta arme da wata ƙabila. A Nijar ba ƙabilar da aka ce waga haram ce kake arme ta, a'a. Kabilunmu kaf a yau mun yi arme a gare su, mun aihu a cikinsu. Ni da ke muku magana ina da ɗiya cikin Arawa da Magarawa, Katsinawa da Buzaye. Menene za ka gaya mini a cikin jamhuriyar Nijar a yau? Wani gida ne za ka je ka ce gashi an yi kaza, an yi kaza? To billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kuka koma baya kuka saurari shiri daban-daban da nake, ina fitowa ina fashin baki bisa kan kabilanci. Allah Ubangiji ya tsare mu da shi. Allah Ubangiji kuma ka shiryar da duk mai neman kawo mana al'amarin kabilanci a ƙasa. Abin ya kai inda shugaban ƙasa, mon général, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban révolution ta refondation, a yau ya kai abin ya kai har ya ce dan Allah ashe ai magana. Menene a cikin ƙasa da ba a iya gyara? Wani irin al'amari ne za a tashi ana kucucucucu ƙasa, alhali abin nan ana iya gyaran shi? Zan sa muku kaɗan na gutsuro, kaɗan ne na gutsuro daga cikin wata hutowa da minista na fadar shugaban ƙasa, bugo da ƙari kakakin gwamnati, ya zo ya yi fira da Alhaji Bizo na talabijin bisa kan shi wannan article kin, saboda dan Allah dan Annabi a tsaye da kucece kucece. In gwamnati ta yi laihi ko 'yan CCR sun yi laihi, kai ma kana da laifi. Mu saurari kaɗan a cikin wannan firar.
Kenan abun da aka shirya, Allah shi na ganin kowa. Ayi ne da fi sabilillahi. Kuma shugaban ƙasa, zan ƙara gayi, yake shina nan shina sauraren duk abin da ake ci.
Na'am.
Shina neman nagari. Har yau ba wanda ya ɗauki takarda a ilimance, ban ce maka da son rai wani zage-zagewa. A ilimance ya rubuta ya ce haka haka ya kamata. Ya kawo hujja, ya kawo dalili, kuma ya kawo ci a in an bi haka haka za a yi. Kawai son rai ne.
Duk surutun ga da suka yi.
Wallahi lazim son rai ne. Ayyo bana a ce a kawo. Ai akwai fadar shugaban ƙasa, akwai fadar gwamnati. A rubuto a aiko. A ilmance.
Na'am.
A rubuto a aiko. Akwai malamai a garin ga. Akwai sarakuna a garin ga. Akwai masu ilimi a garin ga. Ba wanda ya tashi rubuta ya ce abun ga. Sai bisa kan internet mutane suna zage-zage.
Bai kamata ba kai.
Shugaban ƙasa ya ce Duk abun da ke gyara ƙasa shi zai yi. To ka rubuta ka ga gwada mishi wannan an yi kuskure ne, ka gani in ba a gyara. Ko ma menene fa? Ba wagga ayar doka ba.
Amma da hujjoji kuma.
Duk abun da ka kawo da hujja ka gwadi, za a saurare ka. Kuma za a tambayar mutane masu ilimi da kowa da kowa. In hankali abun ya kama hankali, hankali ya kama shi, an gwada haka ne. Ya saboda ba a canza ko ma menene. Amma kawai ka tashi da sahe baka da duk aiki sai Allah shi tsine wa wancan, wanga mutumin banza ne, wanga saboda Allah ina za hakan ga kai Allah.
Bai ba.
Mu muna fatan alheri wurin su. Shugaban ƙasa yana fatan alheri wurin su. Yana fatan musu kwanciyar hankali. Yana fatan su yi daidai. Shi yake fata, shugaban ƙasa da kanshi ba yana musu fatan alheri. Kuma sako da ya bamu yake duk 'yan ƙasa biskan wanga da duk abun da ke kawo fitina a ƙasar nan, ba wanda ya kamata ya tashi ya kawo fitinan ƙabilanci a Niger, ba a sunan shi ba, shi bai yarda haka nan ba, bai mishi adalci, bai so haka nan. Duk wanda ya kawo wata magana ta fitina ta tada zamne tsaye, ku mishi fata Allah shirye shi.
Amin ya rabbi.
Duk wanda ya zage ku bisa kan wannan, ku mishi fata Allah shirye shi, kuma ku yafe mishi, tun ɗan Niger ne, namu ne, namu ne. Allah shirye shi, ya shirye mu duka.
Amin ya.
Amma babu dan a ce da wanga article ɗin, in ba ku iya mishi fata alheri ba, to ku shiru ku ƙyale. Yo in mai magana
bai da hankali, shi ya kamata ya hankali ba.
mai saurare To shi yasa bai kai ba wani zage-zage ba. Wagga ku ce mu ce duk masoyan Président Tchiani da masoyan CNSP da masoyan Niger, muna zaton masoyan Niger ne, wanda ke Niger nan da wanda ke ƙetare, kan wanda mai da martani da fushi da zage-zage da harkar ƙabilanci. Shugaban ƙasa bai yarda haka, bai so, kuma bai tambayi kowa ba.
Mu lura mu gane, a duniyan nan ba abin da za a ce dai gashi al'amarin ƙasa ne a ce ba a iya gyara, a gyara shi. Allah ya ba mu shugaban ƙasa mai saurare. Allah ya ba mu shugaban ƙasa mai tsinkaye. Allah ya ba mu shugaban ƙasa mai haƙuri. Ni mamaki ne na yi yanzu da na ji ministre directeur de cabinet na président, porte-parole du gouvernement, ya ce har yanzu abin ga da ake faɗi ba a kawo proposition ba, a kawo abin tsari ba gashi. Amma ya ida da wata kalma wadda zan sake maimaita muku jama'a. Abdurrahman Tchiani ya ce idan jaki ya halbe ka, kada ka halbe shi. A bar zage-zage. Waɗanda ke wannan, Allah Ubangiji ka maido su bisa hanya, kuma su zo su kawo magana saboda a gyara. Ashe dai shugaban ƙasa yana sauraron kowa kar. Mu saurari Isufu Rabo.
Ku san da cewa kamar fadan nan ta shugaban ƙasa sun san da duk abin da ake yi. Kawai suna tattara abubuwa ne suna ƙyalewa. Ba don wani abu ba, kawai don a zanna lahiya. Amma suna shi sun san komi. Don haka mutane mu shiga taitayin mu. Kuma nan gaba suna kamar avertissement ne suke ba ku, jan kunnuwa ne suke maku cewa da sun san komi. Sai mutum ya hito ya jajirce, ya ƙeƙashe ido, ya gwada kawai shi fir'aunanci ne ke cikin kanshi, ko abin yana na gaskiya ne, ko abin gashi daidai zahir gaskiya ne, sai a ƙiya. To duka suna saurare, sun san abin da ake mutane ke yi, kuma suna da duk ire-iren wannan mutanen masu taurin kai, masu ko jahilci ne ko niyya ce ko wani menene, duka suna son su nuna ma duniya ne sun san da abin da ake yi. Amma tun da suna son ƙasar ta zanna lahiya kuma a haɗa kan refondation ɗin, su haɗa ƙasai, shi yasa suka si wannan tambayoyi musamman a kai ma wannan directeur de cabinet bisa kan article 12, cece kuce da aka yi ta yi. To wai ba bisa kan article 12 ba ne kawai, bisa kan zamantakayyan mu ce ta duniya tare da jama'a, abubuwa wanda ga su nan za ka ga in ana wani abu na kirki, wani sai ya halbi ya hau dawaki Aljannu ko aljannu ne ko shedanci ne ko mene ne, sai hau ya dokin ya kiya kuma akan yayi. To wannan comportement ne suke son a kaikaice su nuna ma jama'a, sai an sake shi kuma sai an ɗauki matakai bisa gare shi.
Mu lura mu gane, jama'a, mu lura mu gane. Yanzu ga duk wanda suke ɗaukar wani rubuce-rubucensu ko wasu maganganu ƙasa-ƙasa ana fifita ana sawa, kad ku yi tsammani kun kawo gyara, kuna ɓata. Saboda a huto ana zagin shugaban ƙasa, ana zagin tafiyar CNSP da gwamnatin nan, ka ji ko kuma ka ga rubutun in ka gan shi kuma sai ka aika ma wani, ka aika ma wani, ka aika ma wani. Wannan bai dace ba ga dukkan mai kamnar ƙasar nan, mai kamnar tafiyan nan. Malam Hassan Kadiri.
To, kiran da muke yi shine zuwa ga matasa 'yan gwagwarmaya waɗanda suke kishin ƙasar Nijar, kuma ransu yake ɓaci idan aka taɓi ƙasar Nijar, ransu yake yin zahi lokacin da aka taɓi waɗannan shugabanni jajirtacci. Wayannan bayan Allah, ko da wani lokaci abin da suke da buƙata ku dinga kula su, kuna ɗauko bidiyukansu kuna yaɗa magungunan da suke yi na zage-zage da lalakun magunguna, wanda wannan ba ƙaramin kuskure ne ba gare ku. Kenan wanda duk yayi lalakun magunguna ne ya kuɗi duk wanda yake so, ku ƙyale shi da abin shi. Ko wace dai uwa ta madanta landi yi ta kai, sai a gani za ta rataye sakos ta tayi lakwal. Kenan yaɗa wadda kuke yi yau da gobe, ku yi commentaire a kai, kamar kuna ƙarfafa musu gwiwa na kuna yaɗa bidiyukansu. Wanda ni sanin kaina a musulunci, babu inda musulunci ya taɓa yarda ka zo ka sa shugaba gaba ka faɗa masa lalakun magunguna har da zagi. Babu. In dai musulunci za a yi dai musuluncin ga wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, in dai shi za a, to a musulunci dai babu inda an ka ce a yi haka. Kuma yin haka ba ƙaramin kuskure ne ba addinin musulunci. Da haka in baka sani ba sai ka tambayi malamin da ka yarda da shi ya karanta ya fassara maka. Sa'annan kuma a al'ada tamu ta Nijar, a al'ada ta musulmi, a al'ada ta Bahaushe, kafin zuwan musulunci ma ga Hausa akwai girmama na gaba gare ka. A gidanku in dai ɗan ƙwarai kake, sai an nuna maka darajar wanda ke gaba gare ka. Ba wai gaba ba ma ta jagoranci, a har gaba ta shekaru.
Mu lura mu gane, jama'a. Zan isa shafina na ƙarshe, ku gafarce ni bisa kan yanda shirin ya yi tsawo a yau. Wani bi ya zamanto wajibi saboda dukkan abin da nake ɗauke da shi yana da ma'ana. Wannan shafin na ƙarshe na uku yana da ma'ana ƙwarai saboda fitowar da minista na man fetur ya yi a kwanakin nan. Kun san ministoci suna défilé zuwa gidan talabijin ba da raskwana ayyukansu. Ya zo ya ba da raskwana. Kuma abin da zan gaya muku za ku yi mamaki, ashe dai ƙasar mu, masha Allahu. Faransa da ta yi renonmu ba ta taba nuna mana ba cewa ƙasar mu muna da man fetur haka, har ya kai inda muke hora masana, muke hora ɗiyanmu, ba ma hora su ilimin waton man fetur. Ya kai yau da muke huddo shi ba ma da isassu waɗanda muka karantar da, saboda Faransa ta nuna mana wai ba ma da uranium kin ma, wai toka ce banza ne. Minista ya fito a gidan talabijin, na gutsuro kaɗan saboda abin na da yawa, amma mahimmanci saboda ku bayin Allah talakawa, manoma da kuke nan kuna shirin shibka, da kuma makiyaya bayin Allah da kuke bayan bisashenku, da ku 'yan kasuwa da kuke nan kuna jigila. Ga kaɗan. Wai kun san da cewa yau da shekaru da dama da muka fara, shekaru nawa ne ma tun lokacin Tanja muka fara fuddo man fetur, Ashe aka ɗauki ƙasar mu aka sa ta cikin layin ƙasashen duniya masu fiddo man fetur. To sai aka samu kashi na 60 a duniya. Ba laifi, sun da an nuna cewa mu sabuwar ƙasa ce mai fiddo wato man fetur. Lokacin da aka samu cikin wannan, lalle a yanzu muna fiddo baƙin mai, muna fiddo tano 110,000 ga ini. Abin tuni a nan shine mun sa hannu tare da waton Shinuwa, muka tattauna da su. Yanzu muka koma filin tattaunawa saboda abin da ake fiddowa ba ma samu waton doguwar riba. Muka tashi muka sake yarjejeniya tare da su. Wannan yarjejeniya ba zan dawo ba saboda mun muku fashin baki bisa kanta, alheri ne. A yau abin da Shinuwa suke tonowa mai dai baki gare wanda muke aka tabbatar da akwai shi, wato tano miliyon 853, tano miliyon 853 wanda aka san ga sunan ana huddo su, CNPC za ta na huddowa. Inda minista ya bani mamaki, ya ce cikin ƙididdiga da bincike da aka yi, aka duda, aka nuna, aka tabbatar da faɗin ƙasar Nijar kaf, yawancin kalanzirkin da ke gare mu a ƙasa, ƙasar mu kaf, a cikin kashi 100, kashi 70 zuwa 99, ashe dai duk zamani muke muna kwana bisa kan baƙin mai, man fetur. Masha Allah. Ka kama daga yanki na Filinge zuwa Tamfalis, wannan shine yanki na farko wanda ke da wannan man. Lokacin na akwai yanki na gabas, shine wajen Jado. Minista ya ce a lokacin da yake magana an yi riyoji, an tabbatar da akwai maina, akwai maina, akwai maina. Amma yanzu akwai wato riyoji wanda suke buɗe, ana neman 'yan kwangila wanda za su zo su tono man. Akwai shigaya shirye yake, ka zo kawai ka jayo ne. Muna da wuri 35 wanda shirye suke, muna nema kawai wanda zai zo ya tono man. 35 wanda gashi ka zo ne, muna neman duk ƙasar da take iyawa ta zo mu yi rajajeniya da ita a tono shi. Muna da contrat da CNPC, wato yarjejeniya da muka sa hannu da su wannan Shinuwakin yana kaiwa shekara ta 2040, 2040 ko yawa. Yanzu abin da ake nema shine ana so a ci gaba da huddo waton tanokin nan, tanonuwan nan, waton 110,000 a kowace rana, saboda 99kin su ne muke aika a ƙasashen waje, ƙasar waje muna saidawa. Yanzu 20,000 su ne muke amfani da su a nan cikin gida, saboda kan mu yi rashin mai a gida. Su ne muke amfani da su, ana saida muku ƙasa da dala 100. Kamfaninmu Sonidep shi ne ke zuwa ya sayo kowane litir ɗaya. Sonidep tana sayan shi kusan dala 120. Yanzu kai malam, nawa kake sayan mai a station d'essence? Baka kai dala 100 ba ko? To Sonidep 120 take so shi wurin Shinuwa, ta kada mishi daraja, ta saida ma Nigelec, ta saida ma 'yan station, saboda ku al'umma kada a yi kuka. Yau shekara nawa, yau sharabanku ku 'yan Nijar ku ji Nigelec ta ƙara dala 1 bisa kan man fetur, bisa kan electricity, bisa kan wuta? Babu. Saboda gwamnati ta ɗauki asara, Sonidep ta ɗauki asara, asara take na kusan miliyar wasan 6 kowace shekara. Amma amfanin ƙasa, amfanin talaka, al'ummar ƙasa ba a so su yi kuka. Wai don ku sani ne abin da ake. Wani lokaci aka tashi a ƙasar mu domin a walakantar da wannan tafiya, ana cewa wai ba mai, sai a zo station d'essence babu mai. Minista ya ce wallahi wannan duka mutane ne ake kulle-kulle ake a zo a kwashe mai a huta a kai Najeriya, saboda a yau mun hi Najeriya arhan mai, a je ana saidawa. Sai a gama kai da 'yan station, a zo a cika cikin dare ana kaiwa ana fiddawa. Wani shekare mutane su zo su neman mai, babu, sai a tashi a ce babu. To abin da ake zubawa har yanzu bai sake ba, ta kaka za a ce babu mai? Ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wai kun san zuwan Abdurrahman Tchiani a shekara ta 2024, Amfanin da muka samu na mai, ribar da muka samu muka zuba cikin bitalmanin ƙasa miliyar 200. A shekarar bara miliyar 400. Ku ce mana an limka biyu ko? To abin sai karuwa yake. Masha Allah. Matatsan mai ta Doso ya ɗauko zancenta, saboda ya ce zance ne wanda yana cikin ran shugaban ƙasa ƙwarai a tabbatar da cewa wannan matatsan mai an girka ta a gaggauce. Sai dai wanda muka ba ƙungila ta wannan matatsan mai ta Doso ya zo mana da wani tsari wanda a matatsan mai zai wadda za a dinga gusawa nan, a gusa ta nan, a gusa ta nan. A'a, wannan gwamnatin komi yake yana sara yana dubin bakin gatari. Hakuri za a yi. An ce a'a, matatsan mai muke so ta kirki wadda za mu yi amfani da ita ta tatse mai, mu yi amfani da duk wani abu wanda a yau haƙuri ba mai aika shi muke ƙasa waje, ba ma tatsa shi da yawa a nan, ababe da muna asara. Kun san da matatsan mai ta Damagaram ba ta huddo mai na jirgi, jet kin gade, jiragen gade kuke ga suna tashi suna sabka, mai ba daga Nijar yake ba, ba ma buga shi sai mun so shi daga wata ƙasa. To aiko wannan bai dace ba. To amma ministar kuma ya ba da hujja, ya ce an tambaye shi suna iya yin haka, suna iya yin man jirgi, amma in suka yi shi man da kuke sha a station zai rage, saboda a cikin tano 110,000 dole sai an ɗauki 10,000 ko 20,000 a dinga yin na jirgi. Minista ce amma haƙuri bai haƙuri mawadaci, radda wannan matatsan mai ta tabbata a Doso, wannan abin zai ƙare, za a yi mai na jirgi wanda zai sa tilasta jirage su dinga sabka a Nijar su sha mai su wuce. Jama'a, mu lura mu gane. Wannan shine ƙarshen shirin. Ku gafarce ni bisa kan tsawonsa, amma kuma wani lokaci ya cancanta. A madadin Kabiru Salisu, producer na daga Kano, Nigeria, da manaja na gidan Radio Sahara FM da Al'umma TV Niger, da Abdulaziz Mamani Isaka, ni Muhammad Ataka nake cewa Allah Ubangiji ya sake sada mu sai kuma ranar Laraba a cikin filin Ntokashi. Wassalam.
Lura mu gane shiri na kowa, al'ummar Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.
Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, wanda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka sha gwagwarmaya na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar.